Ubangiji ta'ala ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha wattabi'un hadha siratun mustaqim wa la yasuddannakum ash-shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Karshen aya ta 62 ko lalle Annabi Isa alaihi salam zuwansa alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Fala tamtarun biha, kar ku yi shakka game da hakan, wattabi'uni, ku yi min biyayya, abin nufi ku yi biyayya ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madadaci. Wala yasuddannakum shaytan, kar ku bari shaytan ya kautar da ku daga kan tafarki madaidaici. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi a gare ku makiyi ne mai bayyana da kiyayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة، قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo musu bil bayyinati da hujjoji, su ne dangin mu'jiza da ya zo da su wanda ke nuna shi manzo ne aikakke da Allah ya aiko shi. Kala ya ce da su qad jitukum bil hikma, hakika na zo muku da hikima, shine bayanin hukunce hukunce na halal da haram, abin da ya dace ku yi da abin da bai dace ku yi ba. Wali ubayyana lakum ba'd allazi tastalifuna fi, kuma na zo ne dan in bayyana muku sashin wani abin da kuke yin saɓani a cikin sa. Waɗansu malamai suka ce ba'd a nan bi ma'ana kull, kamar yadda muka faɗa can a cikin suratul Ghafir, wa in yaku kadiban fa alaihi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd allazi ya'idukum. Al ba'd bi ma'ana al kull, na zo ne dan in bayyana muku duk abin da kuke saɓani cikin sa. Da haka fattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa ati'uni, kuma ku yi mun da'a. Inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku, fa abuduhu, da haka ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
فاختلف الأحزاب من بينهم. الأحزاب جمع لنا حزب، حزب كما قنجيا kenan. فاختلف الأحزاب, sai kungiyoyi da ke bin addinin Annabi Isa sai suka saba min bainihim, tsakaninsu da juna. Fawailul lillazina zalamu, lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunansu, min azabi yawmin aliyam, dangane da azabar yini wanda yake mai radadin gaske. Ma'ana sai suka saba da juna, wato su Kirista sun saba da juna game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim da sanadin da Ibn Kasir ke cewa sanadi ne sahihi ko tantama babu. Annabi Isa alaihi salam bayan ya kirayi mutanensa zuwa ga addinin Musulunci, suka ansa masa, an samu zaratan mabiya su ne alhawariyun. Dan lokacin da ya zo ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Qala alhawariyun nahnu ansarullah, sai alhawariyun tatattun mabiya, zaratan mabiya suka ce da shi nahnu ansarullah, mun yadda mun bi ka a taimaki addinin Allah tare da mu. To sai Yahudu suka yi ƙoƙarin ya za su yi su kashe shi. To Annabi Isa alaihi salam kuma ya samu labarin lalle Yahudawa suna ƙoƙarin kashe shi. Da haka sai ya zo gidansa a lokacin ya zaɓi zaratan mabiya 12 suna tare da shi a gida a zaune, sai yake cewa da su lalle Yahudawa suna yunkurin kashe ni, kuma kun san yawan ku bai kai yadda za ku iya kare ni ba. To abin da nake so a cikin ku, wane ne zai iya sadaukar da kansa sadaka fi sabilillahi, in roƙi Allah a sanya kamata a tattare da shi ta yadda in an zo nema na shi a kama shi a kashe.
Falahul janna, amma zai dace da gidan aljanna. Sai wani saurayi ya daga hannu ya ce gadi. Annabi Isa ya sake maimaita, wannan saurayi ya daga hannu. Annabi Isa ya sake maimaitawa har sau nawa, wannan yaron yana cewa ni ne, ni ne, ni ne. Annabi Isa ya ce abin da yasa na faɗi haka, irin yadda yanzu kuka gaskata ni a matsayin annabi, kila bayan ƙaurata cikin ku waɗansu sai sun ƙaryata ni ba so ɗaya ba har sau 12. Sai an samu wanda sai ƙarya nake abin da na zo da shi, sai an samu wanda su kafirce wa shari'ar da na zo da ita. Daga ƙarshe da Annabi Isa alaihi salam wato ainihin ya roƙi Ubangiji ya sanya kamarsa a jikin wannan saurayin. Ya tashi ya shiga gida. Bayan ya shiga gida, yan ta'addan da aka ɗauko su haya don su zo su kashe Annabi Isa suka zo cikin Yahudawa. Suna shigowa sai suka gamu da wannan yaron a sauran ƙofar gida. Da ka gan shi kaga kamar Annabi Isa alaihi salam. Sai suka kama shi suka kashe, tsammanin su Annabi Isa ne. Annabi Isa kuma yana gida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke shi ta hanyar da shi ne ya san yayi ya ɗauke shi. Ba kuma zai zama abin mamaki a wurin Allah ba in ya ɗauke bawansa daga ƙasa ya tafi da shi sama. Domin ya taɓa faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kowa ya gaskata a daren Isra'i da Mi'raji. An tafi da annabi ba wai sama ta ɗaya ba har zuwa ƙarshen saman bakwai sallallahu alaihi wasallam. To dan saboda haka Ubangiji ta'ala ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi, su Yahudawa da suka zo suka kashe wannan mutum wanda ya kama da shi, sai suka gicciye shi a siffar cross. Sai suka je suna tunƙaho suna cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam. To sai wannan ɗalibai nashi sai suka kasu gida uku. Waɗansu suka ce ai ba Annabi Isa ne aka kashe ba, ai Annabi Isa ya fi ƙarfin a kashe shi, ai dama can Allah ne shi, ya sauko ne tsawon lokacin da ya kamata ya mu'amala da mu, yanzu kuma ya koma sama abinsa. Na ɗaya kenan. Kaga wanda suke da'awar cewa Annabi Isa shine Allah, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, wanda suka ce shi Annabi Isa din ma shine Allah. Na uku waɗanda suka ce Annabi Isa ba shine Allah ba, shi dan Allah ne. Annabiyin su kai wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, dama Allah ya turo mana ɗansa ne zuwa lokacin da ya ga dama, yanzu kuma ya ɗauke kayansa ya tafi da shi. To su ma Allah ya kafirta su, ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Lalle sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa wato ko Allah shine na ukun uku, Annabi Isa Allah ne kuma Allah ma Allah ne ko Maryamu ma Allah ne. An gane ko? Na uku daga cikin waɗannan mutane su ne wanda suka ce a'a, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu rafa'ahu Allahu ilaihi, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, Allah ya ɗauke kayan shi zuwa gare shi. Wannan ɗalibai nashi a lokacin wannan kasusuwa uku suka kasu. Guda biyun nan da wanda suka ce shi ne Allah da wanda suka ce shi ɗan Allah ne, sai suka yaƙi waɗancan waɗanda suka ce a'a shi Abdullahi ne wa rasuli, suka yaƙe su suka far musu. An gane ko? To daga lokacin nan addini ya zanto cewa yana gurɓace, don waɗancan sun fi yawa, waɗannan 'yan kaɗan ne. Duk cikin mutum 100 na Kirista a wancan lokaci, da wuya ka samu guda 10 wanda suke kan aƙidar wannan kashi na uku. Sun farke wancan aƙida ta farko, masu cewa shi ne Allah ko masu cewa shi ɗan Allah ne. Kaɗan ne wanda suka yarda Abdullahi wa rasuluhu, tsiraru wanda suka rinka gudu cikin daji su yi bukka su ɓuya don su rinka ibada su kaɗai. Haka addini ya ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin su waɗanda suka yi ragowa masu irin wannan suka ce lallai shine annabin gaskiya da Annabi Isa ya faɗa mana. Gashi nan zuwa dama an ba da bishararsa cikin Al-Injila, an ba da bishararsa cikin Attaura, suka ba da gaskiya da shi. Irin ko waɗanda suka bi wancan karkataccen addinin suka ci gaba da zama a haka, kuma suna ci gaba da rabuwa, suna ci gaba da rabuwa. Zamani na tsawo, kiristanci na ƙara kacancanuwa gida-gida, dan saboda alƙawalin Allah na cewa fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In dai sun kauce wa gaskiya to sai sun kasance cikin saɓani a tsakaninsu da juna, da yakar juna, da fada da juna, da kisan juna, duk sai sun yi haka. Ka duba duk da irin sabanin da ke tsakanin musulmai na jahilci da son zuciya, amma dai musulmai sun yi ƙoƙarin sun gina Central Mosque a Abuja, sun gina National Mosque ɗinsu a Abuja, amma Kirista sun kasa haɗa kansu wajen samar da cocin da aka ba su. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kowace ɗariƙa tana son a ce nata ne, wancan ɗariƙa tana so a ce nata ne, wancan ɗariƙa ta ce tana son nata ne. Allah ko ya alƙawalin kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To dan haka ne lokacin da Yahudu suke da'awar sun kashe shi, Allah ya ce a'a, ƙarya suke yi, abin nan da suke cewa sun kashe shi ba daidai ba ne ba. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, ai wannan ma'tufi ne kan abin da ya wuce baya.
Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha. Duk wannan ma'tufun ne akan fa bima naqdihim, saboda yadda Yahudawa ke saba alkawali, saboda kafirce wasu da Allah, saboda kagen da suka yi wa Nana Maryamu, saboda da'awarsu cewa sun kashe Annabi Isa. Kaga sun yi da'awar sun kashe Annabi Isa. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, haka suka faɗa. Sai Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi sun yi cross da shi ba, kamanninsa ne suka samu. Walakin shubbiha lahum, an kamanta musu wani mutum ne da shi, sai suka tsammaci shine Annabi Isa din, kamar yadda wata ruwaya ta nuna. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa tiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Ƙarya suke, ba su kashe shi bisa yaqini ba. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aziz ne, ya kasance Hakim ne. Waɗannan ayoyi sun nuna Allah ya ɗauke shi, rafa'ahu Allahu ilaihi. Ko da yake waɗansu masu tawili suna cewa wai ɗaukakawar da ya masa ɗaukakawa ce ta daraja, ba wai ɗaukakawa ce ta ya ɗauke gangan jikin shi zuwa sama ba. To amma tun da yake jahilai ne ba su san harshen larabci ba, inda sun hukuntar da girama na larabci da ba za su faɗi wannan ba, ko ba haka ba? Don ga ka'idan harshen larabci, inda ɗaukaka shi yayi na matsayi, da rafa'a ɗin ba sai ta yi ta'addi da ila ba. Da ya ɗaukaka Annabi Idris matsayi sai ce mai wa rafa'anahu makanan aliya, bai ce ba wa rafa'anahu ila. Amma da yake ɗaukakawar da aka Annabi Isa ɗaukakawa ce ta gangan jikinsa gaba ɗaya zuwa sama, sai ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Bal ɗin nan idrabiyya ce, idrab ne wanda yake ibtali. Da a wasu cewa sun kashe shi, Allah ce bal ƙarya suke, ba su kashe shi ba, da ba su gan shi ɗin nan ba, rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗauke zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizun hakima. Waɗansu suna da'awar wa iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mutawaffika Allah ya karɓi ransa kenan. Sun manta da cewa at-tawaffi, mutawaffi ɗin nan ismul fa'il ne, ismul fa'il kuma yana aiki irin aikin fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i kuwa yana nuna faruwar abu yanzu da lokaci da zai zo nan gaba. Da haka idan na ce mutawaffika, ba zai yi na riga na kashe ka ba, sai dai ina nufin zan kashe ka. Wanda kuma dama ba mu yi musu bakan cewa Allah zai karɓi ransa nan gaba idan ya sauko da shi. An gane ko? Inni mutawaffika haka ya ce da shi, wa rafi'uka ilayya kuma dai, wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawm alqiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Da haka hadisai suka zo daga manzon Allah mutawatirai cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Abu Dawud, Tirmidhi da sauran littattafan sunna, waɗanda suke nuna Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Kuma idan ya dawo ɗin nan ga aikin da zai yi. Farko zai karya cross, sannan kuma jizya da ake karɓa daga wurin Yahudu ko Nasara zai soke ta, sai dai ba za a karɓi komai daga wajensu ba, sai dai ko su yi imani ko a kashe su. Manzon Allah ya sauƙaƙa musu su bayar da jizya ko kuma su bayar da mai ko su yi imani ko su bayar da jizya. Amma lokacin Annabi Isa za a soke jizya. Soke wannan da za a yi ba wai ya warware abin da manzon Allah ya gina ba ne. Manzon Allah ya ba da bayanin a karɓi jizya din har zuwa dawowar Annabi Isa. Yan Annabi Isa ya dawo za a daina karɓa. Kaga hukuncin duk daga manzon Allah din ne. Duk hadisai sun zo akan wannan. Daidai da siffar jikinsa sun yi bayani, shekarunsa sun yi bayani. Waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 7, waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 40. Ba cin karo da juna. Hadisin da ya ce zai shekara 7 bayan ya sauko, hadisi ne da yake maganar shekarun da zai yi din bayan ya sauko. Amma hadisin da ya ce Allah zai kashe shi yana ɗan shekara 40, ma'ana ba wai in ya sauko ba ne zai shekara 40, an ɗauke shi yana ɗan shekara 33 ne. Yanzu kuma idan ya dawo zai shekara nawa? 7. Idan an haɗa ya zama 40. Da hadisin 7 da hadisin 40 ba su ci karo da juna ba. Dukkaninsu hadisai ne ingantattu ababen gaskatawa. Hatta siffarsa cewa mutum ne mai gashi, gashinsa har yana sauka akan kafaɗunsa. Hatta bayanin siffarsa cewa ba fari ba ne haka, a'a, Fari ne mai sirkin jaja-jaja Annabi Isa alaihi salam. Mutum ne mai faɗin ƙirji, mutum ne mai siffa iri kaza, mai siffa iri kaza, gashinsa kamar yana ɗan har haɗewa da juna haka. Kyakkyawan mutum ne mai siffar halitta mai kyau. Duk manzon Allah ya bayani. A ina zai sauka idan ya zo? Zai sauka ne a Dimashqa a ƙasar Syria. Hatta masallacin Aljami'ul Amawi inda al-Minaratul Bayda, duk hadisai ba su ƙyale wannan ba sai da suka yi ishara, imma nassan wa imma talmihan, duk hadisai sun yi bayani akan wannan. Ba a taɓa samun wanda ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, ba wani magabaci na gari da ya taɓa faɗa. Wanda suka fara faɗin wannan a duniya su ne a cikin khawarij da mu'tazilawa, masu kafa hujja da hankali su ƙyale nassin alqur'ani. To wannan aqida ta su ita ce ta biyo tarihi, ta laɓe a cikin waɗansu littattafai na addini, waɗansu suka karanta kuma ya kasance ta samu tasirantuwa a cikin mu. Mu a nan ƙasar yadda aƙidar ta shigo mana, ta shigo ne ta hanyar waɗanda ake kira wato almadrasatul aqlaniyatul hadisa, wato masu bincike a zamanance waɗanda suke bayar da kulawa game da abin da hankali ya tabbatar sama da abin da nassi ya tabbatar. Hankalinsu in ya tabbatar da abu sai su ƙyale nassi sai su kama hankalinsu. Wanda ko ya assasa wannan kiran shine Jamaluddin al-Afghani, wanda asalinsa ba Iraniya ne ko kuma kace dan Afghanistan ne. To shine ya zo Misra, a wurinsa ne Muhammad Abduhu ya koyi wannan aƙida, wanda shi ko Muhammad Abduhu ya yaɗa ta a ƙasar Misra. A nan gurin ne kuma su al-Imam al-Maragi mai littafin tafsir al-Maragi suka ɗauka. A Shaltut Mahmud, ɗaya daga cikin shugabannin Jami'atul Azhar, su ma a wurinsa da suka ɗauki wannan aƙida. To kuma sai ya kasance akwai musayar ilimi tsakanin mu nan mu Najeriya ta Arewa da mutanen Misra da mutanen Sudan, wanda da duk waɗanda suka yi karatu a jami'o'in ƙasashen waje inda harshen Larabci suka karanta, imma wanda ya je Sudan ne ko kuma wanda ya je Egypt. To ta hanyar su ne wannan aƙida ta shigo mana nan gurin. An gane ko? To da haka ita ta fara zuwa kafin ya kasance mun samu alaka da gabas, ina nufin ƙasashen Gulf ɗin nan, Saudiya, Kuwait da sauransu, wanda daga nan gurin kuma littattafan hadisi suka rinka shigo mana, littattafan tafsiri suka rinka shigo mana, littattafan aqida suka rinka shigo mana. Kafin lokacin waɗancan littattafai na ash'ariya sun zo sun cika mana nan gurin, littattafai na mu'tazilawa sun zo sun cika mana nan, littattafai na nahau da sarfu da balaga sun zo sun cika mana nan gurin. Sai aka ɗauki waccan aqida a wurin waɗancan. Da haka yanzu idan mutum ya zo na wannan maganar sai a ɗauka kamar waccan ce ta daɗe, bayan ko wannan ɗin ita ce da daɗiya, dan ita ce nassi ke taimaka. Da haka dai ya jama'a, aqida wadda take gangariya da ake son musulmi ya kudurce ya sadu da ubangijinsa da ita, Allah madaukakin sarki ya ɗauke Annabi Isa dan tsamar da shi daga sharrin Yahudawa. Zai dawo da shi a ƙarshen zamani kamar yadda manzon Allah bayar da labari. Hadisi cikin Bukhari, Muslim, baka da ikon da zaka rusa hadisin. Hadisai ne mutawatirai, baka da ikon rusa su. An gane ko? To dan saboda haka wajibi ne musulmi ya gaskata. Ubangiji ta'ala ya ba da bayani, manzon Allah ya ba da bayani, kai musulmi baka da wani kwane-kwane da zaka yi illa ka gaskata. Amma waɗansu mutane da aka san su da kima, aka san su da daraja, aka san su da falala, in sun tafi akan irin wannan aƙida to sai a yi musu uzuri, a roƙa musu gafara, sai a lura da rinjayen ayyukansu na alheri a kwatanta da kuskuren su ɗaya, biyu ko uku, sai rinjayen ayyukansu na alheri yayi belin su. Amma waɗansu waɗanda aka san dama suna cikin ahlul ahwa, yan san zuciya, wanda suka riƙe irin wannan aƙida, babu laifi a yi musu raddi da kakkausan murya. An gane ko? Duk manyan malamai sun riga sun gama, duk ba littafin tafsiri na Ahlus sunna da zai taimake ka. Misali, Ibn Kasir ya tafi akan Annabi Isa zai dawo, Ibn Jarir Tabari ya tafi akan haka, Imam al-Baghawi ya tafi akan haka, Suyuti ya tafi akan haka. Waye ba wani littafi da zaka samu fasalar littafan yan bid'a. Sai littattafan yan bid'a su ne kawai wanda za su zo su rushe maka wannan. Al-Imam Zahabi ma da ya zo cikin littafin Tajridu Asma'i Sahaba, sahabi na farko da ya fara ambato sai ya ambaci Annabi Isa alaihi salam. Yace sahabiyun wa nabiyyun. Yace sahabi ne kuma annabi ne. Yace annabi ne tun daga shi manzancinsa ya tabbata, yana cikin zababbu cikin bayin Allah. Sannan kuma sahabi ne tun da ya yi imani da annabi, kuma ya gamu da annabi a daren Isra'i, kuma zai sauko ya mutu kan imani. Dama sharadin sahabi ke. Da haka ya ce sahabi ne kuma annabi ne. Shi yasa ma waɗansu malamai idan suna wasa ƙwaƙwalwa sai su ce a cikin duk sahabban annabi wa ya fi falala? Idan baka nutsu ba da kyau sai ka ce Abubakar, sai ayya Kayan kimarar Annabi Isa alaihi salam. Ba haka ba ne ba? A da Annabi Isa da Sayyidina Abubakar wai ni? Ai ko ma hada ba za ka yi ba. Ina fatan kun fahimta. To da haka wannan shine abin da ka'ida ta ilimi, ta bincike na ilimi ta tabbatar. Amma ka'ida ta kafa hujja da hankali ita kuma ta tabbatar da kishiyar haka, wanda shine abin da muka yi isharar zuwa gare shi. Allah shirye da mu zuwa ga zance wanda yake shine daidai. Sai Allah ce hal yanzuruna illa sa'ata, hal yanzuruna, su kafirai babu abin da suke zaman jira illa sa'ata, sai tashin kiyama kadai, an ta'atiyahum, ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Ma'ana kafirai suna zaman tashin kiyama ne kawai. Sai Allah.